أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي نور بالقرآن القلوب وأنزله في أوجز لفظ وأعجز أسلوب، فأعيت بلاغته البلغاء وأعجزت حكمته الحكماء وأبكمت فصاحته الخطباء. أحمده سبحانه وهو أهل الحمد والثناء، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله المصطفى ونبيه المرتضى، معلم الحكمة وهادي الأمة، أرسله بالنور الساطع والضياء اللامع، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه الأبرار. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi.
Barkanmu da sake saduwa a yammacin wannan wunin mai tarin alkhairi da albarka na Laraba, daren Alhamis, 19 da watan Ramadan, hijirar shugaban halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam daga birnin Makka zuwa Madina shekara 1400 da shekara 46, wanda ya yi daidai da 19 da watan uku, watan Maris, miladiyar haihuwar Annabi Isa ɗan Nana Maryam idan tarihi ya inganta, shekara 2025 miladiya. Ci gaba da tafsirin Alƙur'ani mai girma da muke gabatarwa a wannan masallacin na Darul Hadith da yake wannan unguwa ta Timitau a wannan birnin na Tawa a wannan ƙasar ta Nijar, wanda wannan shine darasi na 19 a jerin darussan Ramadanan wannan shekara, kuma shi yake zamantowa darasi na shida a cikin wannan sura ta Al-Ahqaf, wanda a jiya mun kwana a aya ta 19 a cikin wannan sura, faɗin Allah subhanahu wa ta'ala: ولكل درجات مما عملوا وليوفيهم أعمالهم وهم لا يظلمون. Yau za mu tashi aya ta 20 da yarda ta Allah subhanahu wa ta'ala. Muna roƙo wa Allah madaukakin sarki ya taimake mu da karanta Alƙur'ani daidai, ya kuma na arziki da fassara sa yadda yake da buƙata. Ubangiji ya sanya Alƙur'ani ya zamanto hujja a kanmu, hujja gare mu ba a kanmu ba.
Amin.
Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya muna cikin wa'inda Alƙur'ani zai ceta. Arama aya ta 20, sai Allah ya ce:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ويوم يعرض الذين كفروا على النار أذهبتم طيباتكم في حياتكم الدنيا واستمتعتم بها فاليوم تجزون عذاب الهون بما كنتم تستكبرون في الأرض، بما كنتم تستكبرون في الأرض بغير الحق وبما كنتم تفسقون.
Ubangiji subhanahu wa ta'ala yake cewa: wa yawma yu'radu alladhina kafaru 'ala an-nari adhhabtum tayyibatikum fi hayatikum ad-dunya wastamta'tum biha falyawma tujzauna 'adhaba al-hun bima kuntum tastakbiruna fil ard bighayri al-haqqi wa bima kuntum tafsuqun. Allah ya ce wa yawma yu'radu alladhina kafaru 'ala an-nar.
Shugaban halitta Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaika wasallam, ka ba su labari game da wani wuni wanda yu'radu alladhina kafaru, Allah zai bijirar da wa'inda suka kafirce wa Allah subhanahu wa ta'ala, suka ƙaryata manzannin Allah, suka yi ko oho da shari'ar annabawan Allah. Allah ya ce za a bijirar da su, a gitto da su alan nari, akan wuta, dami li yu'azzabu bi fiha, dan dai kadai Allah ya musu azaba, dan dai kadai Allah subhanahu wata'ala ya musu azaba. Wato za a bijiro da su kafiran akan wuta, Allah ya ce dan dai ayi musu azaba. Sai a ce da su azhabtum tayyibatikum fi hayatikum ad-dunya, kun canye kyawawan ayyukanku tun a gidan duniya, wastamta'tum biha, kuma kun more wa'annan ababen. Falyawma, to kuma a yau alƙiyama kenan, tujzauna azabal hun, Allah zai yi muku azaba ta wulaƙanci, bima kuntum tastakbiruna fil ardi, bisa dalilin abun da kuke yi na girman kai a doron ƙasa, bi ghairil haqq, ba tare da gaskiya ba, wa bima kuntum tafsuqun, wa bisa abun da kuke aiwatarwa na fasikanci. Malamai suka ce wannan ayar akwai ɗimbin fawa'id a ƙarƙashinta. Mu bi ayar dalla-dalla. Allah ce wa yawma yu'radu alladhina kafaru, ka ambata musu ranar da Allah zai bijirar da kafirai akan wuta don Allah ya musu azaba. Duk kafirin da ya ƙaryata Allah da manzansa, in aka tashi alƙiyama to Allah zai bijirar da su akan wutar jahannama don dai Allah ya musu azaba. Sai Allah ya ce da su ko ya sa a ce da su, azhabtum tayyibatukum fi hayatikum ad-dunya, kun more ababenku na jin daɗi, ayyukanku, ma'ana aikin da kuka aiwatar na alkhairi, to kuma Allah ya misanya muku, an ƙara muku duniya. Wato shi kafiri idan yayi aikin alkhairi a gidan duniya, to Allah yana ƙara faɗaɗa masa ne dan dai ya ji daɗi a rayuwar, ya je gobe kiyama kuma Allah ya masa azaba. Saɓanin mutum mai imani, in kai aiki da ikhlasi bisa karantawar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, to in ka je kiyama Allah zai baka lada. Amma ba wani kafiri da zai zo yayi wani aiki da za a ba sa lada. Yanzu duk wata ONG da take zawa ta ce taimakon marayu, taimakon zawarawa, taimakon wacece, duk abin za take. Allah yana ƙara buɗe musu kasuwancin su samu kuɗin su gina manya-manyan gidajen su auri matattakin da suke da buƙata. Allah ya ba su duniya da abin da ke cikinta. Amma in an je kiyama sai Allah ya ce da su azhabtum tayyibatikum fi hayatikum ad-dunya, mura mo kun more ayyukanku da kuka yi na kware a gidan duniya, wastamta'tum biha, kun ji daɗin rayuwar, kun more, ga mota mai sanyi, ga gida mai sanyi, wurin aiki mai sanyi, ga kuɗi ba sa katse muku, ga damuwa ba ku san abin da ake cewa damuwa ba, daga kun riga ku kun ƙare, Allah ya biya ku. Sai Allah ce to fal yawma, a wannan ranar da Allah shine ke zartarwa, ba wani tsagera da ya isa ya tashi a gaban Allah ya zartar da al'amari, Allah shi ke yin kayansa. Kasan malam da a ce alƙiyama ma wani zai samu dama ta yayi yadda yake so, to fa an samu matsala. To sai Allah ya jibinci al'amarin da kansa, sai ce fal yawma, a wannan ranar ta alƙiyama, tujzauna azabal hun, Ubangiji zai saka muku da azaba ta wulakanci. Allah ya kare mu. Za a wulakantar da ku a cikin wutar jahannama. Miye dalilin azabar? Sai Allah ce bima kuntum tastakbiruna fil ard, bisa dalilin abin da kuke aiwatarwa na girman kai a doron ƙasa. Bai cancanta kuma ku yi girman kai ba, saboda girman kai musiba ce. Ba wani mutum fa da sai siffanta da girman kai face wallahi sai Allah ya wulakantar da shi aran ba. In malami ne ya zan da girman kai, da rance da Allah kakin ya mutu sai Allah ya wulakantar da shi. Kasa akwai wanda ba idan ya fara karatu to gani yake to kowa kallon tare, kallon matsiyata, tare kallon jahilai ke masa. Na wani dan siyasa da ya zo kamfai a wata jiha cikin Najeriya, an tara mutane, zai yi bayani.
Ya ce to ya ku taron matsiyata, aka ce ranka daɗe ba haka ake ta talakawa ake cewa, to duk ɗaya ne ai mana. Eh to ba wani wanda ya isa a gaban Allah da girman kai kuma ya sha, ba a gaban Allah ba, har nan duniya in dai za ka yi girman kai, wallahi duk abin da kake takama da shi sai Allah ya wato zartar da kai. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam cewa Allah yana faɗa a hadisul qudsi cewa girman kai, girma Allah yake cewa gabto na ne, duk wanda ya ɗauka ya sanya sa to yana yaƙi da ni ne. Shi Allah shi ne ya cancanta ya ɗaukaka akan kowa, saboda shi ya ma kowa komi ba tare da jiran komi da kowa ba. Amma kai fa wallahi wani abin sai an yi maka, haka ne ko ba ka ba ne? Wani abin sai an yi maka. To bima kuntum tastakbiruna fil ard, sai ce wa bima kuntum tafsukun, kuma da abin bi ghairil haqq, ba tare da ya cancanci ku yi wannan abin ba. Sannan kuma bima kuntum tafsukun, bisa abin da kuke aiwatarwa na saban Allah ta hanyar fasikanci. Malami suka ce a kansu al-Imam al-Qurtubi alaihi rahmatullahi ta'ala ya ce wannan ayar tana nuna ababe guda biyu. Abu na farin shine cewa kafirai idan sun yi alkhairi, suka sada zumunta, suka yi sadaka, suka ciyar da marayu, suka yi, suka yi, suka yi, suka yi duk abin da za su yi na alkhairi, to a nan gidan duniya Allah yana misanya musu. Saboda su alkiyama sharaɗin Allah ya baka lada sai akwai imani. To su ba sa da imani, sai Allah ya ba su duniyar, sai ka ga kafiri ɗaya ya mallaki abin da sai bai san ma bai za yi da su ba. To wannan ayar tana karanta da mu wannan abun. Abu na biyu, illar da ke kai mutum zuwa ga wutar jahannama, Allah ayar ta bayani. Ababe guda biyu Allah ya ambata a nan na daga cikin abin da ke kai mutum zuwa ga jahannama, Allah ya kare mu. Idan mutum ya siffanta da su, kowaye ubansa a duniya, wallahi sai ya shiga jahannama. Idan mutum ya siffanta da sifofi guda biyu, in ji malamai, duk wanda ya tsaya masa a gidan duniya, to in aka je kiyama sai Allah ya sanya sa wuta. Suka ce abu na farin shine al-istikbaru wa tarafu, rena mutane, girman kai, dokar kanka kai wata tsiya kuma alhalin baka kai komi ba, kana dokar kafi mutane. Suka ce wannan aiki laifi ne na zuciya. Ita zuciya take da wannan rashin lafiyar da take tu ingiza mutum zuwa ga girman kai, Allah ya kare mu. Abu na biyu shine alfisku, fasikanci, wanda shi kuma aiki ne na gabai, kamar irin sata fasikanci ce, irin shan giya fasikanci ne, shan taba fasikanci ne, ƙarya fasikanci ne. Shi fasikanci shine duk abin da bai kai kafirci ba. To a nan ne malamai suka ce, shin wa'annan ababen guda biyu kaɗai da Allah ya ambata a nan su ke kai mutum wuta, ko kuma akwai wasu ababe bancin su? Suka ce ba shakka akwai wasu ababe suke kai mutum wutar jahannama wanda ba wa'annan ababen ba. Abin da ke kai mutum zuwa ga jahannama, suka ce ababe guda biyu ne. Ita shiga jahannama ya kashe ɓangare guda biyu ne. Ɓangaren farin, akwai wayannan in suka shiga cikin jahannama su sun shiga ne har abada ba fitowa, Allah ya kare mu da su. Sannan kuma akwai su kuma a'a, na wani ɗan lokaci ne, in suka shiga jahannaman Allah yana fitar da su a wanke su da ruwan rayuwa a kai su aljanna. Su ma dai Allah ya tsare mu da su. Eh, duk kowanne daga cikin Allah ya muna katangar ƙarfe tsakanin mu da su. To wani aiki ne mutum zai yi jahannama ta zama masa gida na har abada? Wani suka ce al'amuran kamar haka. Abu na farin, ashirku, haɗa Allah da wani, yi wa Allah kishiya, ka bauta ma Allah kuma kana bauta ma wani, ko kuma a'a mutum ya riƙe wani abin bauta koma bayan Allah subhanahu wa ta'ala. Ubangiji da kansa ke cewa innahu man yushrik billah faqad harrama Allahu alaihi aljanna. Duk wanda ya kuskura ya haɗa Allah da wani, yawa Allah kishiya, Allah ce faqad harrama Allahu alaihi aljanna, haƙiƙan Allah ya haranta masa shiga aljanna. Sai ce wa ma'awahu naru, makomarsa in an tashi alkiyama inda Allah zai kai sai ya babbaka sa, Allah ya ce wutar jahannama ce. Sai ce wa malil zalimina min ansar, mushrikai da suka yi shirka a duniya ba sa da mataimaka a gaban Allah. Mun ji laifi na farko ko? Haka duk abin da mutum za ya yi ya kiyaye shirka wa Allah. Allah ya kare mu da shirka. Shi yasa Annabi Muhammad Sallallahu alaihi wasallam yake roƙon Allah ya kare sa da yin shirka. Yace: Allahumma inni a'udhu bika min an ushrika bika. Allah, ina neman tsarin ka, ka tsare ni akan na hada ka da wani. Abu na biyu jama'a da yake kai mutum ya shiga wuta har ya tabbata a ciki shine al-kufru billahi aw bi mala'ikatihi aw kutubihi aw rusulihi aw yawmil akhir. Kafircewa Allah, mutum ya ce a shi bai ma yarda ba da Allah kwata-kwata, ko kuma a'a bai yarda ba Allah ke arzitawa, a'a bai yarda ba da cewa Allah ke kashewa, akwai wani ma wanda ke kashewa wanda ba Allah ba, ko kuma a'a mu zai ce shi ya yarda da Allah amma bai yarda ba da mala'iku, bai yarda da su kwata-kwata, babu mala'ika, ko kuma ya ce a'a mala'iku ɗiyan Allah ne, haka irin yadda mutanen Makka suka faɗa. To shi ma wannan kafirci ne. Ko kuma a'a mutum ya ce shi ya yarda da Alƙur'ani amma bai yarda da Zabura ba, Zaburan nan dai ƙarya ce babu ta, to kafiri ne a wannan ɓangaren. Ko kuma a'a ya ce shi duk ya yarda da annabawan Allah amma dai Annabi Yunus ɗin nan dai bai yarda da shi ba, ko kuma a'a Annabi Musa dai bai yarda da shi ba, ko Annabi Isa ko wani annabi cikin annabawan Allah ya ce bai yarda da shi ba, to kahiri ne. Ko kuma a'a ya ce ka in an mutu ba a mata suwa kai zance ne, zancen ɗan matan amarya ne, in an mutu ba a tashi. Ko kuma a'a bai rabu da qada'in Allah, abin da Allah ya zartar sai yana ganin kamar dubara ce ke sa ai wani abu wanda ba Allah ba. To wanda wannan ya faru da shi, shi ma in ya shiga wuta Allah ya kare mu tabbatuwa yake, in ji malamai. Abu na uku shine mutum ya inkarin wani abu da Allah ya farlanta na cikin salloli guda biyar ko cikin rukunin musulunci ma gaba ɗaya. Mutum ya ce shi ya yarda da sallah da azumi da aikin hajji amma dai zakka bai yarda ita ba, kawai bai yarda ba, to kahiri ne. In ya mutu a haka to yana cikin masu tabbatuwa wutar jahannama, Allah ya kare. Abu na huɗu shine al-istihza'u billahi aw bi dinihi aw rusulihi, izgili wa Allah, izgili da dokokin Allah. Kamar me izgili? Ka doki shari'ar Allah kamar ƙauyanci, kana izgili, kana ganin wannan izgili ne. Ko kuma ka faɗi mummunan kalma game da Allah subhanahu wa ta'ala, irin yadda Yahuda suka ce inna Allah faqirun wa nahnu aghniya, suka ce yadullahi maghlula. Duka wannan izgili ne wa Allah subhanahu wa ta'ala. To mutum ya izgili wa Allah subhanahu wa ta'ala ko kuma izgili da addinin Allah, abin da Allah ya umarta kana tsokanar wannan abun, ko kuma a'a sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kana tsokanar ta, kana zaginta, to wannan abun yana cikin abun da ke kai mutum zuwa ga jahannama, Allah ya kare mu. Allah ce kul afa billahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un la ta'tadiru qad kafartum ba'da imanikum. Kace da su yanzu game da sha'anin Allah da manzansa da littafinsa kuke wa izgili, ba ku da hanzari, kun kafirta, Allah ya kare mu. Abana na biyar wanda in mutum ya aiwatar da shi ya mutu kuma bai tubo ya tabbata cikin wutar jahannama, Allah ya kare mu, shine al-hukmu bi ghairi ma anzala Allah. Mutum ya tsara wani tsari ya yi hukunci wanda ba na Allah ba, ko kuma a'a yi cewa wani tsarin da aka tsara mana na dokokin kundin tsarin mulki sun fi dacewa da ɗan annabi Adam bisa shari'ar Alƙur'ani, to wannan kafirci ne. Kamar a misali mutum ya sata ka ce ai yanke masa hannu cin zarafi ne, to wallahi ka kafirta. Ko kun fahimta? Shi yasa wallahi mafiya yawan ƴan durwa delon kafirai ne, mafiya yawan ƴan durwa delon kafirai ne, suna cin gyaran Allah, shari'ar Allah sai a ga ba haka ya kamata ba, ga wani abu da ya kamata. To yin wannan abu in har a zuciyarka haka ne, to wannan shi ma yana cikin abin da ke sa mutum ya tabbata cikin wutar jahannama, Allah ya kare mu. Abu na shida shine zagin Allah. Mutum ya tura wa Allah ashar, ya zagi Allah ko ya zagi addinin Allah ko ya zagi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Zagin Allah kafirci ne, zagin manzon Allah kafirci ne, zagin addinin Allah kafirci ne. To in mutum ya aiwatar da wannan har ya mutu bai tuba ba, to in ya je gaban Allah wuta balbal tabbatuwa a cikin ta, Allah ya kare mu. Abu na bakwai cikin ababen da ke tabbatar da mutum cikin wutar jahannama, Allah ya kare mu da ita, shine annifaqu al-akbar, babban munafici. Munafici.
Ka san malam arama fa yanzu munafici ta zan aqida da sana'a. Hatta daga cikin fa Ahlus sunna fa miye munafitin shine nuna musulunci da fili ka ɓoye kafirci, izharul islam wa kitmanul kufri wa shirk. Mutum ya nuna shi da fili musulmi ne, amma kuma a zuciya kafiri ne, ya ɓoye shirka da kafirci yana aiwatarwa. Allah ya rufa mana asiri. To ababe na biyu shine abin da yake kai mutum zuwa ga jahannama, amma in mutum ya shiga za a yi masa azaba gwargwadon abin da ya aiwatar, sai a fitar da shi a yi masa wankan tsarki a kai sa aljanna. Ko kun fahimta? Akwai wani wankan tsarki da Allah yake wa bayinsa da suka je wutar jahannama, suka laifinsu bai kai su tabbata ba, saboda adalcin Allah sai Allah ya sa su a cikin wani ruwa da ake cewa ma'ul haya, sai a wanke su kuma a tura su aljanna. To ababen da suke kai mutum zuwa ga shiga wuta amma ba a tabbatuwa a ciki, ma suka ce akwai uququl walidain, bijire wa iyaye, saba ma iyaye, kuntata musu a rayuwa. Mutum ne ga azumi, ga sallah, ga haji, amma ya kuntata ma iyayensa, bai musu biyayya ba. To in ya je Allah zai azabtar da shi na wani lokaci kuma sai a kai sa aljanna. Abu na biyu, yanke zumunta. Duk wanda baya yanke zumunta fa baya shiga aljanna. Ko zai shiga to sai an kai sa wuta an danyo masa azaba gwargwadon abin da ya aiwatar, sannan a cire sa a kai sa aljanna. Abu na uku, cin dukiyar riba. Mutum na sallah, na azumi, na kaza, amma kuma na ta'amuli da cin dukiyar riba. To ma suka ce in ya je gaban Allah, Allah zai kai sa wuta ya masa azaba amma na wucin gadi. Daga ƙarshe daidai abin da ya aiwatar sai a abu nan, domin innal hasanat yuzhibna sayyi'at, kaida ce rabbaniya wannan. Abu na gaba shi cin dukiyar marayi. A tara maka kuɗin marayu ka cinye, ko kuma kana wasa da kuɗin marayu. To shi ma yana cikin abin da ke kai mutum zuwa ga wutar jahannama, Allah subhanahu wataala ya kare mu. Abu na gaba shine shaidun zur, abin da ba a yi ba gabanka, abin da baka gani ba ka zo ka ba da labarinsa. Akwai magana ba, abin da baka gani ba ka je ka faɗa. To in ka zamanto wannan ɗabi'ar ka ce, to ana ji maka tsoron in ka je kiyama fa ita waje jahannama sai ka ɗan leƙo, amma na wucin gadi. Malam, ko ta awa guda aka kai mutum jahannama, an je an dai wahalgo. Allah ya rufa mana asiri. Abu na gaba shine ar-rashwa, cin dukiyar rashawa, cin hanci da rashawa, bayarwa ko karɓa. Domin hadisin cewa la'ana Allahu ar-rashi wal murtashi, Allah ya tsine mai cin dukiyar rashawa, wanda ya bayar da wanda aka ba. In ka bayar Allah ya tsine maka, in ka karɓa kai ma Allah ya tsine maka. Allah ya rufa mana asiri. A rama fa tsinannu suna da yawa garin nan fa. Allah ya rufa mana asiri. Abu na gaba shine al-yaminul ghamus, rantsuwa bisa ƙarya. Mutum ya rantse akan abu kuma ya san ƙarya yake yi, ce wallahi tallahi, kuma akan ƙarya. Akwai da ce shi da ma ya ji ya wanda ya ce da akwai mutane da ce da ya lura da sun ce masa wallahi tallahi to jibgarsa za su yi, ƙarya za su yi mai. Kaga wannan ba ɗabi'a ba ce ta musulmi. Allah ya rufa mana asiri. To yawan rantsuwa bisa ƙarya musamman ga 'yan kasuwa, ce wallahi ka zubu kawai ka saya kayanka ne fa, ba tilas a ciki. Yana saya ya saya, ba dole sai ya sanar ka ɗigo kayan. Ciniki ne, a halallahu albai'a wa harrama riba. Ita riban ba laifi ka sa ribar ka ko nawa ce. Abin da dai ake da buƙata, kakka yi wasa da addu'ar manzon Allah da yake cewa Allah ya yi albarka, ya yi tausaya ma ɗan kasuwan da in zai sayar yake rongantawa, da kuma wanda zai saya shi ba yake tausaya ma wanda zai saya a gunsa. Ko mun fahimta? Amma rantsuwa bisa ƙarya kuskure ne, yana kai mutum zuwa ga jahannama. Abu na gaba shine hukunci ba da ilimi ba. Ai maka tambaya fatawa baka sani ba kuma ka ba da ansanta. Wannan ga ɗaliban ilimi ne ƴan kan zagi. Ka san ba ɗaliban ilimi sun fi kowa matsala a duniya. Ɗaliban ilimi sun fi kowa matsala a wannan lokacin. Shi ne kowa so yake zan malami, kowa so yake dinga fatawa, kowa so yake a saurare sa. Wa'azin fa ba dole ba ne. Wallahi da zai yau in na nade na wa'azin ce ba zan yi ba, har gaban Allah ban yi laifi ba. Saboda faru kifaya ne, idza qama bihi al-ba'd saqata anil baqi. Su malam sani sun ɗauke sai su tayi, sai mu zauna mu kama ta hanya mu tayi. Ko ku fahimta? Abinda ake yake laifi shine duka a taro a ce ba za a yi ba, to nan sai mu ɗaliban ilimi su yi laifi.
Amma in ba kai wa'azi ba, Allah ba zai tambaye ka dan me ba. Abin da ake da bukatuwa yin aiki shine Allah yake da buƙata wajen gare ka. Ina fatar mun fahimta. To alqada'u bi ghairi ilmin, hukunci tsakanin mutane ba da ilimi ba, ko kuma fatawa ba da ilimi ba, yana kai mutum zuwa ga jahannama. Allah ya kare mu. Abu na gaba daga cikin abin da ke dawwamar da mutum a jahannama shine Allah ya baka jagorancin al'umma ka dinga wasa da su, kana musu, kana kallon su garori sakarkaru, ba san abin da suke yi ba. Shi yasa wallahi duk wanda Allah ya bai wa jagoranci to dole sai ya taka tsantsar. Yanzu ne in baka yi hankali baka tai jahannama tsumbul, Allah ya kare mu. Annabin Allah ce ma min ra'i yasta'ihi Allah ra'iyatan thumma yakunu ghashan li ra'iyatihi illa harama Allah alaihi aljanna. Ba wani shugaba da Allah zai ba sa shugabancin al'umma sannan kuma ya ci amanar wannan al'ummar face sai Allah ya haramta masa shiga aljanna. Ka je ka tai umara, ka je aikin haji, ka je duk abin da za ka yi, in har ka kuntata wa talakawanka, wallahi kai tsakaninka da Allah ne. Abu na gaba na ƙarshe, girman kai. Girman kai da raina mutane. Wannan ɗabi'a ce da sai dai kawai mutu fatan Allah ya tsare mu da ita. Shine wanda Allah ya ambata nan, zalika bima kuntum tastakbiruna fil ardi bighairi alhaqqi wa bima kuntum tafsukun. Allah ya kare mu. Sai Allah ya ce aya ta gaba.
واذكر أخا عاد إذ أنذر قومه بالأحقاف وقد خلت النذر من بين يديه ومن خلفه ألا تعبدوا إلا الله، ألا تعبدوا إلا الله، إني أخاف عليكم عذاب يوم عظيم.
Arama Allah ya saka. Allah ya ce wadhkur akha adin, ya shugaban halitta annabi Muhammad sallallahu ta'ala alayka wa sallam, ka ambata musu, ka ambata ma mutanenka dan dai su wa'aztu, su zamanto izina gare su tarihin akha adin, dan uwan adawa. Akha adin, dan uwan adawa. Waye shi? Shine annabin Allah, annabi Hud. Allah ce iz anzara qaumahu bil Ahqaf, lokacin da yawa mutanansa gargaɗi a wani wuri da ake cewa al Ahqaf. Wanda mal suka ce shi al Ahqaf wani wuri ne gidajen mutanen annabi Hudu, wanda asalinsa rere ne ya taru ya yawaita a ƙasar Yaman, to sai ake kiran shi da Hiqfu, jam'ikinsa Ahqaf. To shine Allah ce wadhkur akha 'adin id anzara qaumahu bil Ahqaf, ka tunatar da mutanenka, ka ba su labarin tarihin annabin Allah annabi Hud, lokacin dan uwan mutanen Adawa, dan uwan Adawa. Allah ya kira shi nan akha 'adin, annabi Nuhu, inda suka ce saboda dan uwansu ne na jini. Mani ɗan uwantaka kashi biyu ce, ‘yan uwantaka kashi biyu ce. Akwai ukhuwatu dam, ‘yan uwantaka ta jini, ukhuwatu dam, ko ukhuwatu nasab, ‘yan uwantaka ta dangantaka. A ce babanka da babansa wa da ƙani tukun zan ‘yan uwa kenan ko? Eh, duka dangin kakanninka guda huɗu, kowane reshe wa'annan abin suka haifa, to duka dangin ‘yan uwanka ne, alhawashi kenan ko? Sannan kuma akwai ‘yan uwantaka a cikin addini. To tsakanin ‘yan uwantaka ta jini da ‘yan uwantaka ta addini, wacce tafi girma? Ba shakka ‘yan uwantaka ta addini ta fi ‘yan uwantaka ta jini. ‘Yan uwantaka ta addini ba ƙaramar ‘yan uwantaka ba ce. To shi annabi Hud ɗan uwan Adawa ne a dangantaka, a nasaba. Shi ne Allah ce iz anzara qaumahu, lokacin da yawa mutanensa da Allah ya aiko sa da annabtaka zuwa gare su, bil Ahqaf, a wannan wurin da ake kira al Ahqaf, wurin da ke raire ne ya tsane kuma yake da girma, yake da yawa. Sai Allah ce wa qad khalat an-nuzuru min bayni yadayhi. Ba shi ba ne farko, gabanin shi annabi a Hudu ya zo, Zuwa ga Adawa an gabace su akan da'awa nan ta annabtaka, ba shi ba ne farko, a'a, kafin ya zo annabawan Allah sun gabata ta hanyar mutane gargaɗi. Sannan wa min khalfihi, manan baya ga sama kuma za a samu annabawa. To ga abin da ya ce musu: Allah ta'budu illa Allah, kada ku bauta wa kowa sai Allah subhanahu wa ta'ala. Ubangiji subhanahu wa ta'ala bai yarda ba a bauta ma wani wanda ba shi ba. Yace inni akhafu alaikum azaba yawmin azim, ina ji muku tsoron azabar Allah a wani wuni mai girma, Allah ya kare. Abinda annabi Hudu ya ga mutanensa kenan, cewa a bauta wa Allah subhanahu wa ta'ala, a kadaita Allah da bauta. Shi yasa Allah ya tabbatar a Nahal cewa wa laqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an i'budu Allah wajtanibu at-taghut. Duk annabin da ya zo a duniya, duk annabin da ya zo a duniya, abin da yake kiran al'umma akai abu guda ɗaya ne wallahi, shine a bauta wa Allah shi kadai. An i'budu Allah, ku bauta wa Allah shi kadai, a nufi Allah da bauta. Duk abin da za a yi, a yi don neman yardar Allah. Amma wajtanibu taghut, kuma a nisanci bauta ma duk abin da yake gumki ne, Allah ya kare mu. Shi ne ce Allah ta'budu illa Allah, kar ku bauta ma kowa sai Allah subhanahu wataala. Idan kuka iji kuka bauta wani abu wanda ba Allah ba, kuka ci bautar gumakan da kuke bautawa, to akhafu alaikum azaba yawmin azim, ina ji muku tsoron azaba ta wani wuni wanda yake wuni ne mai girma, Allah ya kare mu. Wunin alkiyama wuni ne mai girma. Allah ce ya ayyuhan nasu taqu rabbakum inna zalzalata as-sa'ati shay'un 'azim yawma tarawnaha tadhhalu kullu murdi'atin amma arda'at wa tad'u kullu dhati hamlin hamlaha wa tara an-nasa sukara wa ma hum bisukara walakinna 'adhaballahi shadid. Malam, duk abin da zai sanya mace ta haifu ba ta yi shu'urin ta haifu, ka san ba ƙaramin al'amari ba ne. Abin da zai sanya mace ta haihu ba ta ma san ta haihu ba, wallahi ba ƙaramin al'amari ba ne. Abin da zai sanya yaro jariri da hurhura, yaro jariri yau maji alal wuldana shi ba, abin da zai sanya yaro jariri ya hura, malam, ka san ba ƙaramin al'amari ba ne. Yauni ne, wuni ne mai girma, wurin da magana fa kayi kaɗan kai magana sai an baka dama. Kai ba ɗan annabi Adam ba da ya zo duniya yi abin da ya ga dama, hatta mala'ikun Allah ba za su yi magana sai Allah ya ba su dama. Allah ce yawma yaqumu ruhu wal mala'ikatu saffa la yatakallamuna illa man azina lahu ar-rahman wa qala sawaba. Allah ce yawma yaqumu ruhu, ranar da mala'ika Jibril zai tsayu gaban Allah, wal mala'ikatu da sauran mala'iku saffan, Allah ce sun yi sau sun laya gaba ɗaya. Allah ce la yatakallamuna, ba wanda zai furci a cikin su, illa man azina lahu ar-rahman, sai wanda Allah ya ba sa damar yayi magana. Allah ce wani yi magana, sai ya magana. Allah ce kuma wa qala sawaba, in ba zai magana Allah ce magana da ta dace zai faɗa. To in mala'iku ba za su yi magana ba, ni da kai kake tsammanin al'amarin da kasance da mu? Da mun zo nan duniya an yi abubuwa da dama, sai dai Allah ya gafarta muna, Allah ya samu wani lafiya. To ya ce inni akhafu alaikum azaba yawmin azim, ina ji muku tsoron azabar wani wuni mai girma, Allah ya kare mu. Sai Allah ya ce
قالوا أجئتنا لتأفكنا عن آلهتنا فأتنا بما تعدنا إن كنت من الصادقين.
Qalu, sai suka ce su mutanen da annabi Hudu ya zo yana musu wa'azi, sai suka ce da shi aji'itana, yanzu annabin Allah annabi Hudu ka zo muna ne lita'fikana an alihatina, dan dai ka hana mu bautar allolinmu da muke bauta ma. Yanzu annabin Allah kai Hudun nan, yanzu ka zo ne dan dai ka hana mu mu ci gaba da bauta ma allolin da muka taso kakanni da iyaye muna bautawa. To fa'atina bima ta'udna, in har kai annabin Allah ne da gaske, to abun nan da kake muna alƙawali na azabar Allah, to ka zo muna da shi, kai gaggauto muna da ka roki Allah ya azabtar da mu, in dai kai annabin Allah ne. Ka zo muna da abin da kake muna alƙawali na azaba in kunta min as-sadiqina, in har kai kana cikin mutane da suka zama masu gaskiya. Al-Imam Al-Hafiz Ibn Kathir alaihi rahmatullahi ta'ala ya ce da Allah yake cewa aji'tana lita'fikana, shin ka zo ne Dan ka karkatar da mu ko ka hana mu? Yace wannan kalmar tana ɗaukar ma'ana guda biyu. Ma'ana farin, shin ka zo ne dan kai annabi Nuhu, annabi Hud, dan ka gusar da mu game da bautar allolin, ka sa ne ka wa'azin ka mu rabu da su, ko kuma a'a kana son ka hana mu ne? Ma'ana ta biyu, ajitana litta'afika na ay litamna'ana, dan dai ka hana mu, to ba za mu hannu ba, mun ji kuma mun saba abinda kake cewa na azaba, kana ji muna tsoronsa, wannan abun magansa a yanzu. Iyakan gara kenan malam, a ce mutum Allah ya ce, annabin Allah ya ce, amma sai ya maida abun ba komi ba, sai na ganin kamar abun da ake faɗa ba za a iya yin komi ba. Akwai wanda zai ce ka je ka gaya ma, ka je ka gaya ma wanda duk za ka gaya ma, wai ka je ka gaya ma duk wanda za ka gaya wa. Kamar irin wani lokaci a Madina an sanya masu al'imamu Malik, Imamu Darul Hijira alaihi rahmatullahi ta'ala, wani gwamna a wannan zamanin, wani kangararre. Abin da ya faru, Imamu Malik ya zo masallaci. Daga cikin ɗabi'ar ta malam Imamu Malik, baya sakin hannu a cikin sallah, don ba ɗan bidi'a ba ne. In ya zo hannu sallah riƙe hannunsa yake yi. Ranar sai aka ga malam ya zo ya saki hannu cikin sallah. To ka san ɗaliban ilimi wanda Allah ya sanya ma tawfiki, su kullun kirdadan gaskiya suke, ba sa kallon kai waye, a'a gaskiya suke dubawa kawai. Malam, ka karantar da mu annabi yana riƙe sa hannu a sallah, kuma yanzu ka zo mun ka saki hannu, me yake faruwa? Sai ce musu sarkin garin ne ko gwamnan garin ne yasa aka zane ni, aka bulale ni wajen tarewa, har yanzu ba zai iya riƙe hannayen ba, suna masa ciwo. Wannan sarkin ne fa malam ya zo ya buɗe alƙur'ani mai girma yana karantawa, ya zo kan ayar da Allah ke cewa wastaftahu wa khaba kullu jabbarin anid, ko a sai ɗauki ta iya son ransa, ya ce a tu'iduni, yanzu ƙur'ani ni kake challenging kina, alƙur'ani ni kake challenging kina, kake min alƙawalin wai azaba. Ya ce to idan aka je kiyama ka ce ma Allah ban ji ba. Sai kama ƙur'anin ya tsage. Imamu Malik, Imamu Darul Hijira, ya ce sai ya sanya mutanen garin a akan cewa kowa ya zo ya masa mubaya'a, ya yarda cewa shi ya masa mubaya'a. Imamu Malik ya tashi ya faɗa wa al'umma gaskiya cewa wannan fa ba mutumin biya ba ne, ba a ma irin wannan shugaban nan da'a. Kuma cikin sharuɗan sai ya ce duk wanda ya zo mubaya'a, in ka walwale daga baya to matarka ta saku. To a lokacin da Imam Malik ya tashi ya wa'azi, al'umma suka ji karatun, saboda zancen gaskiya shi ke tasiri a zuciya. Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya al'umma suka fahimci gaskiya, sai ya kawo Imam Malik ya zane sa. Wanda kaga sunna ce ta alike malamai a zane su, ba yau aka fara ba. Inda za ka faɗi tsantsar gaskiya malam, wallahi sai ka yi maƙiya. Idan ka ga malami bai da ‘yan adawa, to shi ɗanin malami ne, ba malami ba ne. Ba faida za ka ce za ka karanta da mutane addini kuma baka samu ‘yan adawa, wallahi ba zai yi ba. Ba yadda ba za ka yi, dan in kirki ne da iya da'awa da usulubi, wallahi annabin Allah ya fi ka. Kai ka yarda 100 sama 100 manzon Allah ya fi ka, amma ya manzon Allah ya kare, ya karasa, ya samu ‘yan adawa, an zage sa, an kuntata masa, sai da bar gari ma. Ba fa yadda za a yi ka kira zuwa ga Allah 100 saman 100, ka fidda son rai, ka gaya wa masu kuɗi gaskiya, ka gaya wa masu mulki gaskiya, kuma ka zauna da kowa lafiya, ba zai yi ba. Shi yasa ɗaya daga cikin mamagawa take cewa harkar da'awa in dai kai ka shirya ka zan na kowa, to ba taka bace. Eh, ita in dai ka shirya ka zan kowa ya yabe ka, to ba taka bace. Dole sai an zage ka, kuma dole sai an yabe ka. Ya ce kakka damu da zagin mai zagi, don annabin Allah ma an zage sa. Eh, kakka zago da dukan mai duka, an buga annabawan Allah. Iya abin da za ka yi ita roƙon Allah ya karɓa maka kawai. Shi yasa Muhammad bin Abdul Wahhab al-Imam al-Mujaddad alaihi rahmatullahi ta'ala, da ya zo saura da'awa Muhammadiyya da ya fara a Saudiya, babban abin da aka fara yi shi da a tabbatar da tauhidi. Sai Allah ya taimake sa da sarakai da suka fahimci al'amarin, sai da'awa ta yi ƙarfi. Da ya zo cikin karatu suke cewa to akwai ababe guda da ya kamata kowane mutum ya sani kuma ya yi aiki da su. Sai ce na farin al'ilmu, wajibi ne kowa ya yi ilimi. Sai ce huwa ma'rifatullahi ta'ala, shi da ilimin sanin Allah.
Da san ilimin sanin addini kuma ka san manzanka. Sai ce kuma abu na biyu bayan al'amalu bihi, aiki da shi. Bayan ka yi ilimi, to ka tabbatar da abin da ka karanta. Sai ka maganar al-Imam Shafi'i alaihi rahmatullahi ta'ala cewa mal ilmu illa al'amalu bihi, abin da ake cewa ilimi shine aiki da ilimin. Sai ce abu na uku kuma shine ad-da'watu ilayhi, ka kira mutane zuwa ga abin da kake a kansa na ilimi. Sai zo abu na ƙarshe ce was-sabru alal adha fihi, dole sai ka yi haƙuri. As-sabru alal adha fihi, yin haƙuri bisa cutar wadda ke da kai a cikinsa, wannan wajibi ne. Allah ya rufa mana asiri. Suka ce fa'atina bima ta'udna in kunta min as-sadiqin, abinda kake muna alƙawari na azaba ka zo mana da shi in har kai mai gaskiya ne cewa wannan abun kai annabin Allah ne. Sai Allah ya ce
قال إنما العلم عند الله وأبلغكم ما أرسلت به ولكني أراكم قوما تجهلون.
Qala, sai annabi Hudu ya ce innamal ilmu inda Allah, lokacin da Allah zai azabtar da ku wannan lokacin abu ne wanda Allah ya taskace mashi, ya taskace ma kansa saninsa. Allah subhanahu wa ta'ala shine ya san lokacin da ya dace da ya azabtar da ku. Dan ka ce Allah ya maka azabar, ba dole ba a sa Allah tilas. Eh, shi fa Allah ba kai ka kasa balantana in bai maka yadda kake so ka canza shi ba. Haka ne ko ba ka bane? Allah ba baka da alaka cikin abin da yake gabatarwa na mulkinsa. Yana da mulki mutlaq, alhurriyar kamila cikin yayi abin da yake da buƙata. Sabanin ni da kai cikin abin da za mu yi, akwai da dole za a ƙayyade ka a ce banda kaza, banda kaza, amma shi Allah ba mai iyakantar da shi da wannan abun. Shi ya ce innamal ilmu inda Allah, lokacin da Allah zai muku azaba lokaci ne da Allah ya ware sanin sa gare sa kuma ya taskace sa. In lokacin yayi, shi Allah shi zai muku azaba, ko ne ma kun nema ko kun nema ba. Amma wa uballighukum ma ursiltu bihi, ni fa ina isar muku ne da abinda Allah subhanahu wataala ya aiko ni da shi. Iya aiki na shine in isar muku da saƙon Allah subhanahu wataala, in ce muku Allah ya ce ku yi kaza, Allah ya ce ku bar kaza. Iya abin da nazo da shi kenan a duniya. Sai ce walakin ni arakum qauman tajhalun, sai dai fa ni ina ganin ku mutane ne wanda kuke kun jahilci al'amarin Allah subhanahu wataala. Walakin ni arakum qauman tajhalun, sai dai fa ina ganin mutane da kun jahilci al'amarin Allah subhanahu wataala. Allah subhanahu wataala ba a tilasta sa, sannan kuma kun jahilci abin da yake da amfani gare ku da ma abin da yake cutarwa gare ku. Shi yasa Allah subhanahu wataala ya ba mu labarin annabinsa annabi Hud a Qur'ani. Allah subhanahu wataala ke cewa wa ila adin ahahum huda. Allah ce ka tuna ka ba su labari ɗaya daga cikin annabin Allah shine annabi Hud da Allah subhanahu wata'ala ya aiko sa zuwa ga Adawa. Qala, sai ce ya qaumi ibudullaha. Da annabi Hud ya zo wa Adawa ya ce ya ku mutane na, ibudullaha, ku bauta wa Allah, malakum min ilahin ghairuhu, ba ku da fa wani Allah wanda ba Allah ba, ba ku da wani ubangiji wanda ya kamata ku bauta ma in ba Allah ba. Afala tattaqun, wai ba za ku ji tsoron Allah subhanahu wataala ba, ku yi abin da Allah yake so? Sai Allah ce qala al mala'u alladhina kafaru min qaumihi, sai manyan mutane daga cikin mutanen da Allah ya aiko annabi Nuhu suka ce da shi inna lanaraka fi safaha, mu fa muna ganin ka kamar akwai wata wauta da ƙauyanci tare da kai. Wa inna lanadhunnuka min al-kadhibina, kuma ma fa mu tsammani muke abin da kake faɗa ƙarya ne, kai fa ba annabi bane. Qala yace ya qaumi laysa bi safaha, yace ya ku mutane na ba ƙauyanci da wuta tare da ni, walakinni rasulun min rabbil alamin, sai dai ni manzo ne daga Ubangiji subhanahu wataala. Sai ce uballighukum risalati rabbi, ina isar muku da saƙon ubangiji na, na zo da isar muku da saƙon ubangiji shine ku bauta wa Allah. Yace kuma wa ana lakum nasihun amin, kuma ni mai nasiha ne, mai jin hankalinku ne, kuma amintacce akan abin da nake faɗa, ba ƙari ba ragi. Sai ya ce musu wai awa ajibtum an ja'akum dhikrun min rabbikum ala rajulin minkum, Yanzu shin kuna mamaki dan dai kawai wa'azi ya zo daga wajen wanda kuke tare da shi dan uwanku? Kuna mamaki dan dai Allah ya bani annabtaka da manzanci ya turo ni, kuma mutumin nan fa dangin ku ne daga cikin ku. Ka san so tari fa malam Bahaushe ke cewa wai bokan gida baya ta gomas. In ya zama to cikin gida ne, yanzu fa mutanen ba sun fi rena mutanen cikin gida fa. Haka ne ko ba ka ba ne? In aka ce karatu ne daga cikin gida, yanzu fa wallahi alazim akwai mutumin da fa wa'azi in dai ka gashi wajen wa'azi nan garin, to wani bakon malami ne yazo. Haka ne ko ba ka ba ne? Malaman san duk ba malamai ba ne, duka tarin shara ce, ba malamai ba ne. Magana ta gaskiya fa, magana ta gaskiya, ba malamai ba ne. Su shekara suna karatu suna wa'azi, amma ba zai taba zuwa ba. Juma'an nan ma in zai zo sai gabza a tada sallah zai ci, bai son ya ji komi. Allah ya rufa mana asiri, Allah ya rufa mana asiri. Yace aw ajibtum an ja'akum dhikrun min rabbikum, yanzu kuna mamaki dan dai wa'azi ya zo muku daga wajen Ubangijinku, ala rajulin, ta hanyar wani mutum, minku, da yake danginku, liyunzirakum, dan ya muku gargaɗi. Sai ce wadhkuru, to kutuna, idh ja'alakum khulafa'a min ba'di qaumi Nuh, kutuna irin ni'imar da Allah da baiwar da Allah ya muku, Allah ya sanya ku masu zaunawa, masu cin gajiyar ƙasa bayan mutanen annabi Nuh. Sai ce wa zadakum fil khalqi basta, kuma Allah ya ƙara muku ƙarfin jiki da kuma ƙarfin jiki da kuma girma na jiki. Sai ce fadhkuru ala Allah, ku tuna ni'imomin Allah akan ku, la'allakum tuflihun, ko kun ci nasara gaban Allah subhanahu wataala. Qalu, suka ce aji'tana li na'budu Allah wahda, wai yanzu kai annabi Hudu suka ke mu bar bautar duk wani abu mu zaka marki Allah guda shi kadai, yayi zai iya da bukatocin mu. Wa nazara ma kana ya'budu aba'una, mu bar abin da kakanni da uwaye suke akai. To fa'atina bima ta'udna in kunta minas sadiqin, in har kai da gaske ne annabin Allah ne, to ka zo da abin da kake muna alƙawari. Qala, sai ce qad waqa alaikum min rabbikum rijsun wa ghadab, ku sani fa Ubangijinku ya wushi da ku, kuma Allah ya ɗauki mataki akan ku, ga abin da zai faruwa nan gaba, azabar Allah za ta zo muku. Sai ta atujadiluna ni fi asma'in sammaytumuha, yanzu nan za ku zo kuna musu da ni game da sunayen ababen da kuka kirkiro na allolinku, antum wa aba'ukum, ku da iyayenku. Yace ma nazzalallahu biha min sultan, alhali Allah bai sabkar da wani hujja da dalili akan abota musu ba a bisu. Sai ce fantaziru, to ku jira abin da Allah zai nan gaba, inni ma'akum minal muntazirin. Ubangi subhanahu wa ta'ala ce masa ka ce masa kai ma kana jira. Allah ce fa anjaynahu, sai musu Allah muka tseratar da annabi Hud, wallazina amahu wallazina ma'ahu, da suka ke tare da shi, bi rahmatin minna, Allah ce da rahama daga wajenmu. Wa qata'na dabiral ladina kazzabu bi ayatina wa kanu mu'minin. Allah ce kuma ka ƙarshen duk wani iska a duniya. Jama'a mun fahimta wannan arafi kenan ko? Haka ubangi subhanahu wata'ala ya ƙara maimaita wannan maganar cikin suratu Hud. Allah subhanahu wata'ala a daidai aya ta 50, Allah ce wa ila adin akhahum huda, ka ba su labari cewa Allah ya aiko wani annabi da ake ce mashi annabi Hudu. Allah ya tura su zuwa ga wasu mutane da ake ce ma Adawa. Allah ya aiko annabi Salih, annabi Hud zuwa ga Adawa. Qala, ya ce ya qaumi ibudullaha, ku ji ba, ya ku mutane na, ku bauta wa Allah. Bai ce a bauta masa, a'a, abi Allah subhanahu wa ta'ala. Yace malakum min ilahin ghairuhu, ba ku da wani Ubangiji wanda ya kamata ku bauta wanda ba Allah ba. In antum illa muftarun, ya ce ku dai kuna kirkire kirkiren ƙarya kuna jingina ta da Allah subhanahu wa ta'ala. Qala, ya ce ya qaumi, ya ku mutane na, la as'alukum alaihi ajra, akan abun da nake na da'awa ina kiran ku zuwa ga Allah, bana buƙatar ku bani wani abu, ba nufi na ba wani abu. Shi yasa lura, duk annabin da Allah zai turo sa sai Allah ya ba sa sana'a dan ya tsaye da kansa. Wallahi ba wani annabi da ya zo da'awa yake jiran ta annabi, ta annabi, babu wata ta annabi a musulunci ba. Eh, ba wata ta annabi, ka tashi malam ka nema. Shi yasa daga cikin abun da zai tabbatar da da'awa ya zamanto malamin a tsaye yake, zai iya faɗa ma kowa gaskiya. In ta zo kan Alhaji Za a faɗa wa Alhaji gaskiya. In ta zo kan gwamna, za a faɗa masa gaskiya. In liƙewa ne, sai dai ka liƙe, kuma bai hana in ya fito ya ci gaba da faɗan abin da yake faɗa. In ka hana zakkarka, Allah zai buɗe masa wata hanya da kuma zai ci abincin. Shikenan, ai shike magana ta kare. Amma malaman fa hadda su da suke karantar tauhidin, wasu da ba su tauhidin su. Da yawa daga cikin malamai suna karatu ne, amma wallahi ba su tauhidi. Wani kawai gani yake in babu wani a rayuwarsa, wallahi bai iya rayuwa. Wallahi aikin banza ne. Duk duniya ba mutumin da in ya jaye tallafinsa ba ka iya rayuwa, wallahi in ba Allah bane. Ko ma waye, babanka fa zai rabu da kai kuma ka ci gaba da rayuwa kuma a zauna kalau malam. Balantana duk wani wanda ke a duniya. Malamai, ku ji tsoron Allah, ku dinga faɗa mutane gaskiya kawai. Ko in sun ji, sun ji, kun sauke yauni. Yace la as'alukum alaihi ajr, bana jiran ku bani wani lada akan abun da yake. In ajriya illa ala alladhi fatarani. Yace ina dakon lada ta ce gun wanda ya kaga halitta ta. Yace afala ta'qilun, yanzu ba kwa hankaltar ku gano abin da kuke bautawa bai kamata ku bauta musu ba? Sai ce wa ya qaumi, ya ku mutane na, istaghfiru rabbakum, ku nemi gafarar Allah bisa abin da kuka aiwatar na zunubai, thumma tubu ilaihi, sannan kuma ku tuba zuwa ga Allah subhanahu wataala, yursilis samaa alaikum midrara, Allah zai turo muku sama tana zubar da ruwa masu yawa, wa yazidukum quwwatan ila quwwatikum, kuma Allah zai ƙara muku ƙarfi akan ƙarfin da kuke da shi. Wala tatawallu mujrimin, amma kada ku kuskura ku juya baya kuna masu laifi. Ya qaumi, yace qalu, sai suka ce ya Hudu, ya kai annabi Hudu, ma ji'tana bi bayyinatin, har yanzu fa kana ta karatu ne baka zo da wani abu da ke nuna cewa kai da gaske ne ba, babu wata certificate da ke nuna cewa kai annabin Allah ne. Suka ce wa ma nahnu bi tariki alihatina an qaulika, kuma fa magana ta gaskiya ba za mu daina bautar allolin ba don kai mana wannan wa'azin. Wa ma nahnu laka bi mu'minin, kuma kai magana ta gaskiya fa mu fa imani da kai ma ba za mu yi ba. Suka ce inna qulu illa ataraka ba'du ahlihatina bisu, iya ma abin muke gani eske baka hukace baka annabi Nuhu, annabi Hudu, ko eske ba allolin mu ba sun shafe ka da mummuna abu, ka samu tawar hankali. Qala, yace inni ushhidu Allah washhadu anni bari'un mimma tushrikun. Yace ina shaida ma Allah, ina kai ƙara zuwa ga Allah, kuma ku shaida na barranta da abin da kuke bauta ma, ba ni ba ku. Yace min dunihi, kuma bayan Allah subhanahu wataala, fakiduni jami'an thumma la tunzirun, amma ku je ku tsara duk abin da za ku tsara, na san da ina da mai garkuwa da bani agaji shine Allah, kuma ba zai fasa ba. Inni tawakkaltu ala Allah, na dogara da Allah subhanahu wataala, rabbi wa rabbikum, kuma shine ubangiji na kuma ubangijinku. Yace ma min dabbatin illa huwa akhidhun bi nasiyatiha, ba wata dabba, ba wani abu da yake tattakawa a doron ƙasa face Allah shi yake riƙe da kwattarta. Inna rabbi ala siratin mustaqim, tabbas tafarkin ubangiji na shine tafarki madaidaici. Fa in tawallaw, sai Allah ce idan suka juya baya ba su ji da'awar ba, faqad ablagtukum ma ursiltu bihi, ni fa na isar da abin da Allah ya ce in isar. Wa'azi ne abota wa Allah nayi. Sai ce wa yastakhlifa rabbi qauman ghayrakum amma wala tadurrunahu shay'a, ubangiji in ya ga dama zai halakar da ku ya kawo wasu mutane wanda ba ku ba. To shine Allah subhanahu wataala kuma ya aiwatar. Sai Allah ya ce aya ta gaba aran ma.
فلما رأوه عارضا مستقبل أوديتهم قالوا هذا عارض ممطرنا بل هو ما استعجلتم به ريح فيها عذاب أليم.
Sai ya ce tudammiru.
تدمر كل شيء بأمر ربها فأصبحوا لا يرى إلا مساكنهم كذلك نجزي القوم المجرمين.
Allah ya ce falamma ra'awhu aridan mustaqbila awdiyatihim qalu hadha aridun mumtirna bal huwa masta'jaltum bih rihun fiha adhabun alim. Allah ya ce falamma ra'awhu, lokacin da suka ga ai ra'awu, suka ga azabar mu, lokacin suka ga azabar Allah da zai azabtar da su da ita, aridan mustaqbil awdiyatihim, suka ga girgije wanda ya fuskanci wadinkinsu, ƙoramunsu da kuma hanyoyin da ruwan suke biya. Qalu, suka ce hadha aridun mumtirna, suka ce wannan girgijen kan zai muna ruwa, zai saukan muna da ruwa.
Sai annabi Hud ya ce da su bal huwa masta'jaltum bih, abinda kuka nema ne na azaban Allah ya turo muku. Yace fiha, a cikin wannan girgijen, azabun alim, akwai azaba mai radadi, tudammiru kulla shay'in, tana darkake kowane al'amari, bi amri rabbiha, da izinin ubangijinta. Allah ce fa asbahu, sai suka wayi gari, la yura illa masakinuhum, ba a ganin komi sai gidajensu, Allah ya kare da su. Kazalika, kamar dai haka inji Allah, najazil qaumal mujrimin, muke sakanya da mutane mabannata, Allah ya kare mu. Shi da Allah ya bada labari a Zariyat, Allah ce wa fi adin idh arsalna alaihim ar-riha al-aqim ma tadharu min shay'in atat alaihi illa ja'alathu karramim. A kamar Allah yake cewa kadzabat adun fa kaifa kana azabi wa nuzur inna arsalna alaihim rihan sarsaran fi yawmin nakhsin mustamir tanzi'u an-nasa ka'annahum a'jazu nahlin munqa'ir. Haƙa kuma Allah ya bada labari cewa amma adun fa uhliku bi rihin sarsarin atiya sakharaha alaihim 7 layalin wa 8 ayyamin husuma fatara alqawma fiha sar'a ka'annahum a'jazu nakhlin hawiya fahal tara lahum min baqiya. Ubangi sai turo iska sai ya halakar da su. Da za mu karasa karatun gobe in Allah ya yarda. Abinda muka faɗa da mutu gaskiya Allah ya ba mu lada, kurakure kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta muna. Subhanaka allahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayka wa sallallahu wa sallim wa barik ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.